من أصحاب رسول الله رجال عشرة، خير الناس بعد الرسل كرام بررة، صدقوا العهد مع الرحمن فجزاهم فرحا ومسرة، بشراهم بالجنة.
Cikin tabaraka aswab a shafi 185, karatu na 118, kuma za mu shiga matsala ta 40. A aurar muntasibu ma rawahu Muslim, shi dan tamori ya kawo abin da Muslim ya rawaito a cikin sahihinsa lamba to 2504. Qala, ya ce haddathana Muhammad ibn Hatim. Muslim ya ce Muhammad dan Hatim ya zantar da mu. Qala haddathana Bahzun, ya ce Bahzu ya zantar da mu. Qala haddathana Hammad ibn Salama, ya ce Hammad dan Salama ya zantar da mu, an Sabit, daga Sabit Bunani, an Muawiya bin Qurra, daga Muawiya dan Qurra, an Aiz bin Amr, anna Abu Sufyana, cewa Abu Sufyana ata ala Salmana wa Suhaibin, ya zo wajen Salman da Suhaibu wa Bilal da Bilal fi na farin a cikin wasu jama'a. To akwai wayannan guda ukun a ciki. Faqalu, sai ko da Salmanu da Suhaibun Rumi, an gane ko, da Bilal al-Habashi da Salman al-Farisi, sai suka ce wallahi na rantse da Allah, ma akhadhat suyufullahi min unuqi aduwillahi ma akhadhaha, lallai takubban Allah ba su riƙi gurin zaman su ba a cikin wuyan abokin gabar Allah. Ma'ana suna nufin a Abu Sufyan aduwillahi ne, an gane. Qala, sai ce faqala Abubakar, sai sayyidina Abubakar ya ce a taquluna hadha li shaykhi Quraish wa sayyidihim? Yanzu da kai Bilalu da Suhaibu da Salmanu kwa faɗi wannan magana ga dattijan Qurayshawa kuma shugabansu? Shikenan fa atan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam fa akhbarahu, sai zo wajen manzon Allah sallallahu sai ba shi labari. Annabi ba manzon Allah, sai na kai ba manzon Allah labari. Fa qala, sai manzon Allah ya ce ya Abubakar, ya sayyidina Abubakar, la'allaka aghdabtahu, tayi ka fusata su, su ukun nan, Suhaibur Rumi, Salman al-Farisi, Bilal al-Habashi. Yace la in kunta aghdabtahum, in dai ka fusata su, inji manzon Allah, laqad aghdabta rabbaka, ka saba Ubangijinka. Shikenan fa atahum Abubakar, sai na Abubakar ya dawo musu. Faqala, sai ce ya ikhwata, ya ku yan uwana guda uku, aghdabtukum, na fusata ku? Qalu la, sai suka ce baka fusata mu ba, ya gafirullahu laka ya akhi. An gane ko? Yawa, Allah ya maka gafara ya kai dan uwana. Wato a nan wajen za mu ga akwai wata fasila a gurin ko? Saboda wani ya zo ce qalu la yaghfirullahu laka ya akhi, nan ma wani katan bambar mace ko? Yawa, to la din daban take, sannan kuma istinafin magana yaghfirullahu laka ya akhi. To wastamar lamun tasibu qailan, dan tabo da cewa innahum qalu zalika ba'da Islami, wai da Suhaibur Rumi da Bilal al-Habashi da Salman al-Farisi wai sun faɗi wannan magana ne bayan ya musulunta. Bayan wa? Abu Sufyan ya musulunta. Li'anna islamahu ghairu maqbul, wai musuluncin Abu Sufyan ba karɓi ba ne ba. Wa qad zakara fi muqaddima, ya faɗi wannan ma a cikin muqaddima, shafi juz'in farko, shafi 531. Wa huwa yaruddu ala maqalati Ibn Taymiyyah, yana raddi kan abin da Ibn Taymiyyah ya faɗa cewa man radiyallahu anhu wa rasuluhu, wanda Allah iya yarda da shi, manzon Allah ma iya yarda da shi, to la yadurruhu ghadabu ahadin min al-khalqi, fushin wanda daga cikin abin halitta ba zai cutar da shi ba. To yana raddi kan wannan magana ne sai ika wannan magana cewa iga fushin Sibilalu zai iya cutar da sayyidina Abubakar. To an dai san manufar shi dan tamore kan wannan abu ko? Yana so ya ce Abu Sufyana ba musulmin ƙwarai ba ne ba. An fahimta? Shine manufarsa. To ga amsa a nan. Aljawab fi hadha alhadisi, a wannan hadisi ne muka kawo na Muslim, wal istidlal bihi, da kafa hujjar da shi yayi da shi musamman a littafin sa muqaddima da kuma a ƙasar din da ya faɗa. A cikin sa akwai ma'akhiz, akwai marqa min ha daga cikin wayannan ma'akhiz din. Abu na farko, anna isnadal hadisi, shi isnadin wannan hadisi da'ifun inda al-muntasib, mai rauni a gurinsa, li qa'idatil ma'rufa, saboda ina da wata ka'ida sananniya, anna ahadith Hammadin kulluha marduda, hadisan Hammadi gaba ɗayan ta marduda ce, ma'ana ba za a karɓe su ba gaba ɗaya. To fala adari, ban sani ba, a nasiya zalika amta nasa, shin mantawa iko ko a kallafa kansa mantuwa yayi, hatta tajja bi hadha alhadisi ala kufr Abi Sufyan, Har sai da ya kafa hujja da wannan hadisi za a amsa cewa wai Abu Sufyan ba musulmi ba ne ba. An gane? Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, hadhihi alqissa, ita wannan kissa da ake magana, waqa'at qabla an yaslima Abu Sufyan. An gane? Ta faru tun gabanin Abu Sufyan ya musulma ya musulunta. A yaushe aka yi abin? Fil hudna, a lokacin da aka ajiye yaki tsakanin kafirai da musulmai. Hudna da aka yi, an gane? To a daidai wannan tsakiyar wannan abin ne wannan abin ya faru. Hadha allazi dhakarahu jam'un min ash-shurrahi. Wannan shine abin da da yawa daga malaman sharhi suka faɗa, wa ilayka ba'd minhum, ga wasu daga ciki. Na farko akwai Imam an-Nawawi wanda ya rasu 676. An gane? Ya faɗa cikin sharhin Sahih Muslim, ya ce wa hadha al-ityanu li Abi Sufyan. Wannan zuwan da aka yi wa Abu Sufyan kana wa huwa kafirun fil hudna. Ya kasance a lokacin bai musulunta ba a lokacin hudna, ba da sulhu Hudaybiya, bayan an yi sulhun Hudaybiya. Wa fi hadha fadilatun zahiratun li Salmana. Sana a cikin wannan akwai wata fala a fili ta Salman al-Farisi wa rifqatihi da jama'a sahaula wa'annan. Wa fi mura'atu qulub du'afa, a cikin sa akwai kula da zukatan raunana wa ahli dini da mabota addini, wa ikramihum da kuma girmama su, an gane, wa mulaqafatum da kuma tausasa musu a cikin magana. Magana ta biyu, aya malami na biyu shine al-Imam Muhammad ibn Khalifa al-Utbi wanda ya rasu shekara ta 827 a cikin littafin mai suna Ikmal al-Mu'lim, wanda ya ƙara sawa alƙali iyar ko yawa a shi Ikmal al-Mu'lim ai na alƙali iyar ne, haka ne? Shi wannan ai Ikmalul Ikmali yayi, ko ba haka ba ne ba? Kaga wani abu jin ban ma taɓa lura wasu yanzu, eh, sai a gyara. Ikmalul Ikmali suna littafin, an gane ko? Yawwa. To a zahiru shi abin da Qubi ke cewa, zahirin magana, anna haza kana qabla Islami, wannan tun gabanin ya musulunta ne. Wani za qala Abubakar, dan haka sai da Abubakar ya ce a taquluna haza li shaykhi Quraish wa sayyidiha, ko faɗi wannan magana ga dattijan Quraish da shugabanta, walam yaqul a taquluna zalika li rajulin muslimin, haka bai ce haka ba. To abu na uku, al-Imam Muhammadu Sanusi al-Husaini al-Mutawaffa, to sai Muhammad Sunusi al-Husaini wanda ya rasu 895, Sunusi Barham kenan, mai littafi Mukammil Ikmal al-Ikmal, shi ma a juz'i na 8 shafi 135 ya ce hadha al-ityanu li Abi Sufyana kana wa huwa kafirun fil hudna ba rasul Hudaybiyya. Sai wannan abin ya kasance a lokacin bai sananta ba a cikin hudna bayan an yi sulhun Hudaybiyya. Malami na huɗu, al-Imam al-Mulla Ali al-Qari wanda ya rasu 1014 ko? Ƙala ya faɗa a cikin littafinsa Mirqatul Mafatihi sharhi Mishkatul Masabihi. Yace qala Nawawi, Nawawi ya ce hazal itiyanu, wannan zuwan, kana li Abi Sufyana wa huwa kafirun, an gane ko? A lokacin yana kafiri, fil hudna, a hudna, ba da sulhu da biya, bayan sulhu da biya. Malami na biyar, al-Imam Ali bin Allah as-Siddiqi al-Bakri wanda ya rasu shekara ta 1057. An gane? Ya faɗa a littafin mai suna Dalilul Falihina Liduriqi Riyadus Salihin. Yace wa kana ityanuhu wa huwa kafirun fil Hudaybiyya. Wannan zuwan nasa, wato zuwan da aka zo don Abu Sufyana a lokacin bai musulunta ba a can Hudaybiyya ne. To wa akhiran, daga ƙarshe, ba da sardi haula ulama, bayan an kawo wayannan malamai, wa sharhim da hadal hadisi, da sharhin da suka yi wa wannan hadisi, uzakkirul muntasiba, ina tuna wa dan tamori ma qala wa amirul jayshi, da abin da amirul jayshi Muhammad Nasir Kabara ya faɗa a cikin Abu Sufyan dan Harbi radiyallahu anhu. Wa fihi, a wannan jawabin da amirul jayshi yayi, yusbitu, yana tabbatar da annahu, cewa Abu Sufyana min ahlil jannati, dan aljanna ne, wa in karihal muntasibuna, koda ta mura ba su yadda ba. Yaqulu amirul jayshi, amirul jayshi yana faɗa a cikin Abin Sira shafi na 71, yana cewa wa fuqiat ayni Abi Sufyana Sakhar ibn Harbin wa laqad atana an fuqiat ukhrahu bil Yarmuki sadaki ya nafsi idza raduki fi jannatin tuswa lahu aynani ahsan min hatayn hawrawani. Shehu Muhammad Nasir Kabara yake cewa wa fuqiat ayni Abi Sufyana, an cire idan Abu Sufyan bin Harb, shine Sakhar ibn Harbin, wala qad atana, labari ma ya zo mana, an fuqiat ukhrahu bil Yarmuki, A yaƙin da aka yi na Yarmouk, an gane ko? An cire ɗaya idan nasa, wannan bayan kauran ma'aiki kenan sallallahu alaihi wasallama. Sai ce sa'adaki ya nasu ya ruki. Ta goma shi ya tabbata gare ki ya ke raina, iza raduki in su Abu Sufyan sun yadda da ki. Ku ji irin mukhadaba da ma'an nasar kamar ke yi. Ma'ana in dai su Abu Sufyan sun yadda da ke, to ranki kin samu arzikin duniya da lahira. Yace fi jannatin tuswalahu aynani ahsan min hatain haurawani. Yace a cikin aljanna za a daidaita masa idanuwansa guda biyu, ahsan min hataini, mafi kyawu fiye da wayannan guda biyun, haurawa ne wanda suke irin na hurul aini, irin na wato matan aljanna. To waqad taqaddama sharhul muntasib li hadhihi al-abyat, dama kuma can baya ai mun kawo sharhin da dan tamore iwa wayannan baituka a muqaddimar binciken, wato muqaddimar wannan littafin. Farajiha ayyuhal qari'u, ka koma mata ya kai mai karatu, litara kaifa gayyarat dananiru afkaral muntasibi, dan kaga ta yaya daloli suka canja tunanin dan tamori min al madahi lis sahabati ila shatm was sibabi. Da yana yaban sahaban manzala ya koma kuma zuwa zagi da cin mutunci. An gane? To dama wasu daga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi yayi gaskiya sallallahu alaihi wasallam a cikin abin da Tirmidhi ya rawaito, hadisi na 2376 da wannan sa, annabi yana cewa mazi ibani ja'iani ursila fi ganamin bi afsala laha min hirsil mar'i ala al-mali wa sharafi li dinihi. Wato kuraye masu jin yunwa guda biyu idan aka tura su cikin garke na dabbobi ba barna su yi ba, ko ma ba sa jin yunwa, yaya kuma idan ana jin yunwa? An fahimta? Kaga baran da za a yi ba kaɗan bace, ba wai dabba za a kama sai an ajiye an cinye ba, a fuski cikin wannan a je a kashe waccan, haka za a yi ta yi. To manzala sai ya tashi buga misali, sai ce to ai barnar da kuraye biyu masu jin yunwa za su yi wanda aka tura su cikin garken tumaki, an gane ko? Barnar da za su yi to bai kai barnar da mutum zai yi ba a lokacin da yake neman shugabanci ko ɗaukaka ko dukiya. Barnar da zai akan addininsa akan wannan abun to ya fi wannan. Shi sa Allah ya kiyaye mu da neman wato wani al'amari na harka addini. Ya zama to wannan shi kira ci da addini ko? Ci da addini bala'i ne. Allah ka kiyaye mu. Eh, a zuwa amince maka akan harka addini sannan kuma ka zo ka cutar da mutane akan wannan abun, akwai matsala. Muna fatan Allah ka kiyaye mu, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nasallallahu salamata wal khatma bil imani. Muna neman Allah ya cika mana da wato cikawa da imani da kuɓuta bi jahir rasul sallallahu alaihi wasallam, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa aqulu na muta muslim a nan na faɗa na cewa ulaika aba'i fatini bi mislihim idza jama'atna ya Jarir al majami. Ulaika aba'i, wayannan nan ka su ne iyayena, fatini bi mislihim, kawo mun wasu irin su, idza jama'atna ya Jarir al majami, ya kai Jariru, idan al majami'u matattara ta hada mu. An gane? To kazan tsakanin Jarir da Farazdak ana bubbuga wannan abubuwan ko? Kazan shi Jariru akwai takama da iyaye, ko ba gane ba? Yawwa, ainihin ma shi ne ula'ika aba'i, yana ga Farazdak ne. Faji ni bi musulhim idan jama'atana ya, wato shi Farazdak nake ga wa Jariru. Shi Farazdak din akwai takama da iyaye. An gane ko? Yana ga wa Jariru, shi kuma Jariru baya wato shi isami ne ba izami ba. Kaza akwai izami akwai isami ko? Shi izami shine wanda yake takama da al-izamul baliyat, kasusuwa da suka riddige da su yake takama. Shi ko isami yana takama da kansa ne kawai. Ina fatan gane. Yawwa, shine laysa fata man yaqulu kana abi ko? Ina fata man yaqulu ha ana za. To shine isami. Shi kuma wannan yake cewa kana abi, wannan izami ne. To a nan wannan wato Farazdak ne izami, Jarir kuma isami ne. Ina fatan gane. Shi sa lokacin da balaraban ƙauyen nan ya zo, da aka yi masa tambaya wace waƙa ka sani wacce ke mafi zambo ko? Ai ya faɗi cewa waƙar Jariru tafi. Aka ce wacce ce? A cikin jawaban nasa ya faɗa yana cewa wa jaddul faras daqi at isbihi ko wa duka khayashi muhul jandal. Eh, yana faɗa cewar kakan Farazdak tir da shi. Saboda me? Kullum shi ba za bai da aiki sai takama da kakanni. To za a yi ɗauko kakan Farazdak ɗin yi tir da shi kuma a gabansa. To a nan wajen wa uwa jihu su'alan hamman.
Ina fuskantar da wata tambaya mai muhimmanci lil muntasibi ko kuma ila muntasibi huna a nan. Hal hunaka alimun sunniyin? Akwai wani malami na sunna, sunna fa ta gaske, ba ta zamani ba. Kullum muna yin bayani akan wannan, a gane sunna ta gaske, ba sunna ta wasan yara ba, ta zamani. Yau ka san yanzu da an magana ce ai wani ai Ahlus sunna ne, sai ka rasa gane me ake nufi. Misali su masu da'awar su ne Ahlus sunna nan, wai shekara su nawa ma tukunna da bayyana a ban kasa? Ko shekara su nawa? Shin ba a sunna kafin su? To in ana sunna kafin su, ya kamata mu nemo ina matsalin sunna, ya aka suka zo suka birinkinta, suka ɗauki kowa a baya ba daidai ba, su ne daidai. Ina fatan gani. Saboda sunna akwai ta tuntuntuni, da'awar wani ya zo kwanan nan ya zo ita shine Ahlus sunna, wannan ba gaskiya ba ne ba. Sunna ma da za ka ga kullum ana ba a yin abu dan Allah a ciki. Da yawa abun takeici da abun mamaki. Yanzu akwai wani da na ji shi kwanan nan, ina ganin ana ta yawan sa karatukansa, wani Abubakar, Dr. Abubakar Birnin Kudu. Wai yana magana cewa mutane da yawa su ce wai sun tafi ziyarar manzon Allah, ko sun tafi su za su je Madina ne dan manzon Allah. Wai za su je Madina ne dan manzon Allah. Su suna ganin ai sun yi wani abun arziki a wajen wannan. To ni sai mamaki, kai dan wa kake so a je masallaci, a je Madina? A'a, su aya da awasu shine a je dan masallaci, a je ziyarar masallaci. Wallahi allazi la ilaha illa huwa, wannan bid'atun taymiyyatun. Wannan bid'a ce wanda babu ita kafin Ibn Taymiyyah. Ba a zuwa ziyarar masallaci kwata kwata. Abinda ake zuwa Madina ziyara shine Annabi Muhammadu. Wannan shine a cikin littafin magabata tuntuni kafin Ibn Taymiyyah bayyana. Shi sa da Ibn Taymiyyah ya zo da wannan maganar tasa, mai Subki ya faɗa sai ce qaulun lam yasbiquhu qablahu alimun wala jahilun. Wannan magana cewa ba za a ziyarci manzon Allah ba, ya ce zance ne wanda malami bai riga Ibn Taymiyyah ba, jahili bai riga Ibn Taymiyyah ba. Ma'ana shine Abu Uzur hadil kalma, shine jagoran wannan magana baki ɗayanta. Wato shi Abubakar, Malam Abubakar Birnin Kudu, gane yake kamar abin ya zama jiki ma. In za a je ziyarar manzon Allah, ai za a je ziyarar Madina, kawai masallaci ake ziyarta. Wallahi ban taba zuwa ziyarar kan masallaci ba, ba kuma abin da zai kai ni. Wajen Annabi Muhammad ake zuwa. Wannan shine kaida. Duk in ka je ka duba littafin magabata abin da za ka gani kenan. Yanzu misali Alƙali Iyad a cikin Ashfa, babi fa ya ware ya kawo fasali na ziyara Annabi Muhammadu. Imam Nawawi gashi nan a cikin Azkar, duk da sun zo sun canja sun ƙara cikin kaje kayen su, amma alhamdulillah jama'a sun gano su, an musu ci a duniya sun warware. In ka duba Azkar za ga babi suka rubuta, babi aka rubuta. Nawawi ya ce fasalun fi ziyarati qabrihi sallallahu alaihi wasallam, suka goge suka ce fasalun fi ziyarati masjidihi. Abin takeici da addinin da almundana za a yi addinin. To abin da malaman musulunci suka rubuta, amma da suka musu ca sai sun an ji an gyara. Faslun fi ziyarati masjidihi, haka suka rubuta. Kuma su a gurin su idan ka je ziyarar manzo Allah ka bauta masa. Ai wanda ya rubuta Majmu'ul Fatawa na Ibn Taymiyyah, wanda ya haɗa shi ɗin nan, wannan Ibn Qasim din, littafi ne fa da shi, littafi ne na musamman. An gane ko? A ciki yake faɗa wai wato menene ala abidin rasul. Eh, ya sunan littafin nan Ibn Taymiyyah wanda ya ala shatim rasul ɗin nan, Asarim maslul ko? To shi sai Asarim maslul ala abidin rasul. Wai duk zuwan da ake ziyarar manzala bauta masa ake. Wai ga maka? Kuma ni ina ta mamakin mutane, in ba san burin mutane sai sun kai mutane wuta, sai sun kafarta, sai sun waye. Ina ta mamaki wallahi. Ai idan mutum yayi ba daidai ba, kai ko zuwa kai ga mutum ya zo gaban kabari ya tsaya yana roƙon na kabarin. Wanda wannan ba, wannan kullum muna faɗa, wannan ba tafarkin sufaye ba ne. Amma tafarkin sufaye a zo gaban kabarin da aka san wane mai albarka ne, a tsaya a ce Allah kai mana dansa, wannan daidai ne. Wannan ba bauta bace. Yawwa, ba bauta bace, wannan abu cike yake altan magabata da wannan abu. Na yi ka biya Khatib al-Baghdadi, Zahabi a cikin Siyar A'lam Nubala, Zahabi a cikin Tarihul Islam, duka za ga wayannan an kawo tarihin malamai, an je gaban kabarin su, an yi wannan. Ba za ka ba laifi ba ne ba. Allah ka sa mu dace. To abin ne da akwai abin takaici ƙwarai da gaske. Ce wai ba za a mumini ka tafi ziyarar manzon Allah, ka dinga jin mutane na da suna wato imaucewa sun to ziyarar annabi, amma wai in ka ziyarar manzon Allah kallon ka ake wani abu. Abdullahi dan Umar gashi nan an karanta da isnadin ingantattu, ya zo gaban rumana inda annabi ke dafawa yake huɗu ba, idan ga tabawa yana shafawa a fuskarsa dan neman albarkar manzon Allah.
Anas dan Malik ya zo gaban kabarin manzo Allah ya daɗe, mun ga inda ka san ya tada sallah. Ya daɗe a gurin a tsaye yana ziyara Annabi Muhammad. Sannan ga irin su Abu Ayyub al-Ansari ya taho ziyara, ya zo gaban kabarin manzo Allah ya tsaya a tsaye a gurin. Aka ce masa me kake nan? Ce ai ba wajen wani zo ba, ya ce ni wajen ma'abocin kabarin na zo, shine Annabi Muhammad. Abu Ayyub al-Ansari, gashi hadisi a cikin Musnad Ahmad dan Hanbali. Duka abu sannan sai an zo an juye saɓani a ce wai a harka Annabi za a dinga wannan wasan yara? Wannan wasa ne. Saboda kan jama'a, ziyarar kabarin manzon Allah wanda dai ya samu dama ice. Yawwa, ba wani zancen wani abu daban. Ana tashi ma a niki gari kai tsaye a tafi ziyarar kabarin manzon Allah. Wannan daidai ne, sunnar Annabi ce. Wallahi kuma ijma'in malaman musulunci duk suna kan wannan. Amma a ce maka a ba za ka je ba, sai ina mamaki. Yanzu Annabi ya ce kuntu nahaitukum an ziyaratul qubur walakin fazuruha. Wannan hadisin ya cikin Sahih Muslim. Da ya ce na hana ku ziyarar kabarka, amma yanzu ku ziyarta. To dan Allah yaushe ya ware ya ce banda kabari na? A yaushe aka wannan abu? Bayan hadisan kabarin manzo Allah ga sanan isnadin su tabbatacce, kamar da Zahabi ya faɗa, kamar da Subki ya faɗa, kamar da malamai suka faɗa cewa isnadan su gaba ɗayan su hasanai ne. Cewa Annabi ya ce man zara kabari ba da mauti faka annama za ta fi hayati, man zarani wajaba lahul janna. To a dinga wasan yara irin wayannan akwai abin takaici da akwai abin mamaki. Mutum ya tsaya yana ta bata kansa lokaci da wannan. Saboda matsaloli ne suke ta ba kansu, amma dai sunna tana nan ba ta canza ba ta manzon Allah. Yawwa, kuma ina ta mamakin irin wayannan mutane, kamar sai an zauna lafiya sai kuma bullo wani abin da zai kawo wani hargitsi cikin al'umma. Ma'ana dai a zauna lafiya ne ba za a yi ba. To Allah ya kama ɗauki, ya kama mana mafita albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ina tuna san da shi, har hunaka alimin sunniyin, akwai wani malami na sunna fassara hadha alhadith bima fassartahu anta, wanda ya fassara wannan hadisin da abin da kake fassara shi, min anna al-amra waqa ba'da islam Abi Sufyan, cewa lamarin nan ya faru bayan sayyidina Abu Sufyan ya musulunta. La'annahu, domin in kana al'amru kazalika, in lamarin haka ne, fa innaka tattahimu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi taqiyati. Haka zan mutu kana tuhumar manzo da taqiya ne, wa hasha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam minha, Allah ya kiyaye manzon Allah da gabarin wannan. To wannan ita ce mas'ala ta 40 ko wadan Allah ya da za mu tashi ta 41. Tana da makai, amma dai haka za mu karanta ta, sai dai mu haƙuri. Allah mun tuba. Eh, Allah mun tuba. Wannan mas'ala ta 41 mas'ala ce mai makaki, to amma dai akwai zantuka insha Allah akan ta, za mu yi ta da a wuce ta. Allah ya sa mu dace. A kwanan nan mun ga wuta tana ta tashi a kamar da ake gani a cikin social media a America ko California, Los Angeles, duka sun dumame da wuta. To muna roƙon Allah irin wannan wutar Allah ya sa ta Isra'ila. Allah ya ɗebo irin wannan wutar da ninkin ba ninkinta ibabbaki Isra'ila. Albarka Annabi Muhammadu. Saboda irin yadda suke kashe ƴan uwa musulmi ana ji ana gani. Kuma ina ta mamaki masu da'awar cewa suna kare haƙƙin ɗan adam. Kullum muna ganin ƙananan yara ga su an kashe, an yi bom, an yi wane ne, an kashe yaro ƙarami, an yi waye, an yi waye. Amma shiru kake ji. Shiru kake ji, ba wani abu. In ka zan ce an zo maganar haƙƙin ɗan adam, a sai wata tsinanne ya yi wani aikinsa na tsinuwa. Sai a ce an ba shi kariya saboda haƙƙin ɗan adam. To haƙƙin ɗan adam can ba ɗan adam ba ne. To sadaka muna roƙon Allah, Allah ya kama na ɗauki. Mu dai mun gajiya, musulmi mun yi rauni, babu shakka, ba mu da yadda za mu yi. Amma muna yin addu'a wajen Allah wanda shi ke da komai. Eh, Allah yadda wato kamayan mana da Isra'ila ta koma ka anna wato hasidan ka Allah ta gana bil amsi. Allah kai mana haka albarka Annabi Muhammadu. Allah ka babbake Isra'ila albarka Annabi Muhammadu. Eh, saboda wannan musifar da take damun mu ta ishe mu tai mana yawa. Mu akan kanmu wato an cuno mana abubuwan da mun kasa zama lafiya. Sannan kuma ga ƴan uwanmu ana ce raunana, ana kamawa ana kashewa. Wasu gidadawa ma a cikin mu suna cewa ai ba komai, dan juma ne dan jimmai. Wai yaz billahi. To wannan kaga gidadanci ne da shirme da ma anya ma mai wannan ma'awar mai wannan magana anya ma da burbushin musulunci tare da shi. Wanda zai irin wannan al'amarin. Ko kafirai ne aka zo aka ce an kama ana kashe ƙananan yara. Ai ba addinin musulunci ake yi ba. Wani abu ne daban, domin a yaƙi in dai yaƙi sunansa yaƙi na addinin musulunci, to akwai wanda aka ware su ba su a ciki. Akwai wanda aka ware su, yanzu ƙananan yara ba su, tsofaffi ba su, suna cikin sanwa suna bauta, ba ruwan da su.
In dai ba fitowa suka yi yaƙin maga takobi a su, ko kuma suka taimaka, ko kuma suka ba da wato plan ɗin yaƙin ga yadda za a yi, suna sai a haɗa da su. Amma ha kawai tsoho yana gida a zaune ko yana cikin wani guri yana bauta, ba kai a cikin wato yaƙin shi. Haka nan yaro ƙarami ba kai a ciki, har mace ma ba ruwanka da ita, sai dai idan ta fito ta yi yaƙi ita ma. Idan mace ta fito ta yi yaƙi, to wannan sai ka yaƙi ta. Amma ha kawai mace tana cikin gidansu na arna, ba ruwanka da ita. Wannan musulunci duk ya faɗi dokoki da ƙa'idoji da sauransu. Amma wannan abin da ake yi wa ‘yan uwanmu na Gaza babu insaniya a cikinsa. Kuma abin takaici shine yau wai shekara kwana nawa, ko in ce shekara nawa, shekara an fi shekara, an wajen shekara 2 ana wannan abu. Amma shiru, a'a, ai mai zafin a karan kallon wannan da ya taso. Ai da ma lokaci yau shekara nawa ana yi ba, an fi shekara 40 ana wannan abin ba, amma tasowa yake a ɗan lafa a ɗan yi kuma ga an taso da wani sabon bala'i. To dai gashi abin da muke ciki yanzu, su ai sai sun rushe Gaza baki ɗaya ban kasa, amma ba za su goge baki ɗaya. To kuma Allah bai so ba, yanzu gashi nan uwar gidansu California da waye an je an rusa su baki ɗaya. Shi kuma wannan ba plan, a cikin awa 24 Allah ya rusa su baki ɗaya. Sun koma ka Allah ta gana bil amsi. To muna roƙon Allah irin wannan balbalin bala'i Allah ya zuba shi a cikin Isra'ila. Allah ya zuba wa Isra'ila, Allah ya dammar da su albarka annabi Muhammad. Eh, Allah ya kama ɗauki a lokacin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Sai tsaya kan insha Allah. Insha Allah. Amin.